Shirin Taskar VOA na wannan makon ya mayar da hankali ne akan babbar zanga-zangar kuncin rayuwa da rashin shugabanci na gari a Najeriya. A ranar Alhamis 1 ga watan Agustan nan ne dubban matasa a Najeriya suka fara zanga-zangar wacce suka shirya ta kwana 10 domin matsa lamba akan gwamnati ta canza musu manufofinta na gyaran tattalin arziki, waɗanda masu zanga-zangar suka ce su ne suka janyo halin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Masu zanga-zangar sun nemi gwamnati da ta dawo da tallafin man fetur da ta cire da kuma soke ƙarin kuɗin lantarki da aka yi wa wasu. Zanga-zangar dai ta rikide zuwa tashin hankali da ƙone-ƙone da lalata gine-ginen gwamnati da satar dukiyar gwamnati da ta mutane a wasu wurare, abin da ya sa gwamnatoci a wasu jihohi sanya dokar hana fita. Gabanin fara zanga-zangar, gwamnatin Najeriya ta sanar da wasu matakai na rarrashin matasan akan kada su yi zanga-zangar, ciki har da sanar da sayar da shinkafa ga ma'aikatan gwamnati akan naira 40,000 da kuma sanya hannu akan sabon albashi mafi karanci na naira 70,000. To amma duka waɗannan ba su gamsar da matasar ba.